Nazari mu dinga yawa rayuwa ta duniya. Aika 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 aika. Komai in yayi farko wata rana zai wucewa. Aika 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 aika. Komai muka shuka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gafara dai ko mutan gidan ba sa nan. Gafara dai.
Wai ya ce Lantana kike ta kurma sallama haka?
Ya za a yi mutum ya zo ya ci sallama kuma shiru ba za ki amsa ba kamar wata mara lafiya.
Yo to ni ina na san ke din ne. Ai ban san ke bace ba.
Ke. Tsaya tukunna. Ya na ganki haka kaman ba isasshiyar mace ba. Mace mai gata wanda da take zaune kome sai dai a yi mata. Duk kin zama wata gaki nan ne.
Wallahi Lantana da kika sani. Banda yanzu. Lawali ya gudu ya bar ni. Ba ci, ba sha, ban ma san ke ni ban ma san yanzu yaushe ma zai dawo bare in ganshi. Loli ya gama cutu, ban ma san ni yanzu yana ina ba ci ba sha. Lantana yunwa na nan ciki na.
Baya nan dai ko?
Ina miki magana ba ma ya garin ba ban san ko yana nan ba. Ina magana yana cikin gida.
Ai ka in zo in yi shuka ne a idon makwarwa. Amma kin san me nake son in gaya maki ki sake tunani ke kina ganin yanzu wannan zaman shi ya dace da ke kina yarinyar ki karama yarinyar mace ki zauna namiji yana wahalar da ke? Eh? Ya kamata dai ki sake tunani ya kamata a ce yanda kike zaune a haka namiji sai dai ya zo ya yi maki 19 na arziki komai sai dai ya yi maki amma sai ki zauna sai ki ai a ce ke ce kika zama baiwar?
Baiwa kuma.
Eh mana baiwa mana.
To, ni yanzu ya zan yi Lantana, ya zan yi. Ƙawata ce ke ki bani shawara abin da ya dace kawai ni ki ɗora ni. Na san ya zan yi ne ni.
Kin ga, ni duk ba wannan zancen ba ne ba ya kawo ni. Tunda ni yanzu na ganki ke yar aji ɗaya ce. Ni kuwa kin ga aji 6 nake na wuce yan aji ɗaya. Yanzu ga wannan ki ci abinci. Idan kin sake shawara, kin sake tunani, to ki neme ni. Ke ma ki zo ki zauna ki sakata ki wala. Komai sai dai a yi maki kamar yadda ake mun. Dan wani yayi rawa ma bare dan makiɗi. Waɗanda ba su kai ki ba ma sun yi bare ke. Kina yarinyar macen ki ɗanya shagab. Kina zaune baki da amfani, amfanin ki guda ɗaya kawai kacal a gidan nan. Gashi nan kin ci abinci ko da fara da mai ce. Kina kiran wannan yaro ɗan jumman yana siyo maki shinkafa da wake kina tafasawa.
Kuɗi. Lantana yau hakke kike da kuɗin da zaki bani? Ki jira ni, zaki ji kirana nan da ba da daɗewa ba. Zaki ji ni a baki. Kuɗi? Haba.
Ki sani ki faruwa a duk ran da na ganki sai in ji ƙarfi ya shige ni tamkar zaki a cikin dawa. Na ga kina dariya. To yanzu dai ba wai na zo ne in tsaya zance ko wani abin da sauransu ba, wannan na kawo miki nace. Kar ki da miki karɓa girman ki na kin kai ne.
To godiya nake.
Allah ko?
Ka san me yasa kake burge ni?
Sai kin faɗa.
Saboda irin waɗannan abubuwan da kake min na daɗaɗawa. Ka san ita zuciya tana son mai daɗaɗa mata.
Gaskiya ne. To amma yana ga wannan ba komai ba ne, girman ki ne, abin da yafi haka ma zan yi miki shi, kin gane ai.
Gaskiya ne.
Ban kar ki samu damuwa, amma yanzu dai sauri nake, zan kira ki zuwa anjima insha Allah za mu waya. Nagode, bye. Sweet heart.
Come on, yeah. Take it to the bridge. Come on, yeah. Clap your hands.
Dai sauri nake, zan kira ki zuwa anjima insha Allah za mu waya. Nagode, bye.
Come on, yeah.
Sweet heart.
Take it to the bridge. Come on, yeah. Clap your hands.
Haba, ya zaki a cikin wayancin suwaye da Allah ne ki.
A'a, kai kuwa meye matsalanka? Kaga wancan da ka gan shi?
Eh.
Wallahi ƙasan takalmi na ya fi shi daraja, ya fi shi mutunci.
Allah.
A kai ne na gaskiya.
Ah, to.
Kaga shi yasa na ƙara mai gaba ba.
To kin sani ne saboda in zo na musamman don in samu lokaci nawa. Ina da uzuri, zan je zan dawo.
Wallahi ban san kai da ka zo sai ka ce za ka tafi.
A kar ki damu, riƙe wannan ki sa kati saboda kiraye kiraye. Yawwa. Na dawo wani lokacin sai mu yi hira.
Dan Allah ka dawo da sauri.
A zan dawo, haba, zan yi waya ai.
Ka ji? A gaida gida.
Yawa.
Take it to the bridge. Come on, y'all. Clap your hands.
Sweetie.
To me abin da na gani da idona, me zaki ce min?
Ni fa daɗi na da kai gajan haƙuri, baka da haƙuri. Eh, to kaga Allah huci zuciyarka. Ka san me nake son in gaya maka? Ina abun nan da ka tambaye ni kwanaki. Ai, haka ma manta.
A'a, na.
To kaga gobe ƙarfe 9, 9 daidai na dare ka zo ka karɓa.
Na dare. Shi sa kike burge ni, shi sa duk abin da zaki min da kin faɗi magana ɗaya biyu sai yanzu zuciyata ta yi sanyi. Kai baby, ina son ki amma
Kaga dan haka yanzu gobe sai ka zo ƙarfe 9 kawai.
ha ba kar ki damu, yanzu abin da za a yi bara na ɗan baki abin da zaki sa a waya ko?
Ashe ka gane.
Yanzu ki riƙe wannan. A kar ki, ni fa in dai zan baki ki dinga irin wannan ɗan, ni fa bana so, ko in na baki ki karɓa.
To, to miƙo mana. A'a, to an gode.
To me kike abin nan? Sa kike burge ni sosai.
To shi kenan sai mun yi waya.
To yanzu sai dai sai mun yi waya ko?
Ehe.
Dan Allah ko flashing ne ke mun.
Kakka damu.
Eh, karki abin nan. In ya so ba wani matsala ko?
Bye bye. Eh, babu. Rashin sani ya fi dare duhu. Gaskiya ƙarya da yaudara fa akwai wahala. Ko da yake, don ma na ci kuɗin nan, wallahi halak ɗina na ci.
Take it to the bridge. Come on, y'all.
Nazari mu dinga yawa rayuwa.
Wallahi Lawali sai ka sake ni. Ba zan ci gaba da zama da kai a cikin wannan halin ba. Haka kawai yau haƙuri, gobe haƙuri, kullum a haƙuri. To ni ban san zancen haƙurin ba yanzu, nawa ya ƙare, na gaji, ka bani takardata.
Rana da Annabi Ladidi, wannan wace irin magana kike yi kike miki hankali haka kawai? Da zaki ce na sake ki haka kawai, ba gaira babu dalili, ba ya canza miki tunani.
Oh, tun da ni ba na faɗan irin abubuwan da kake min. Yau tun da na fito na faɗa shine na yi laifi ko? Yau na fito na faɗa na yi laifi. To wallahi haƙuri na ya ƙare, idan kana son sauƙi ka sauwaƙa min, gidanmu zan tafi.
To me nake miki? Hankalinki a kwance, kina ciki na ƙoshi, me kuma zaki ce sai an sake ki haka kawai?
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Addu'ar da na kwana ina yi, nake wuni ina yi, Allah ya karɓa min. Yau asirinka ya karye a kaina. Dama can tun da na nace na ga inna ta nace ta ce in rabu da kai na makale maka, wallahi na san da wani abu. Ashe dama can an yi rubutu an bani na shanye. To sai na bar gidanka yau.
To idan ma asirin ne miki, ba na miki ba ne dan ina son ki, idan ma an yi miki asirin kenan?
Ba wani nan lalidi ka mun shiru kawai, takarda ta nake so. Kar ka ƙara kula ba inda ba za ka tafi yau. Wallahi sai ka sake ni. Haka kawai zan ci gaba da kai zama da kai a wannan halin.
Ladidi. Ladidi. Ladidi.
Aika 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 aika.
Inna lillahi wa inna sai ko dai kina son zaman adarki wallahi. Kuma ba kyau. Ina zuwa wurin kama ki.
Lafiya? Lafiya me ya same ki?
Me ya faru?
Ladidi menene?
Ki yi magana, ki buɗe baki ki gaya mana mana.
Lafiya me ya same ki? Lawali?
Ya sake ni, ya mun duka, kuma da zaki Abba yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yana cewa asirin mu ya toni, duk asirin da aka yi masa gashi yanzu ya karye.
Lawalin? Lawalin? Ba shakka. Wato ya zama kaza ciki goge baki. Ya manta duk abin da aka yi mai halaccin da aka yi mai a baya kenan ko? Kin san menene? To ki cika ki shiga cikin ɗaki. Zai zo ya same mu har cikin gida. Ba za ki koma ba. Ai dama sai da na ayyana haka.
Amma in dai da gaske ne duk abin da yarinyar nan ta ce yaron nan ya faɗi, bai kyauta mana ba, ya ci mutuncin, ya ci fuskan.
A hoton ta mama kake ma baka yadda ba. Tabbas wannan abu in da bai yi ba, ba za ta yi mai sharri ba. Kai baka san halin shi ba kake Musa mutane kake gaddama.
A'a, ni ba can ne na san halin shi ba, amma kin san abin ku na mata.
Dama duk magana ku kuma za ba ta wuce ku ce mata ba su da hankali. Shi ne kadai zai zo muna nan zai same mu. Mu sai ni zai kai ka wani sai ka je kayi wani bincike a kan me.
To shikenan. To. Ah, Lawal ne. Hello, salamu alaikum. Lawali, kana lafiya? A lafiya kalau. Alhamdulillah. A'a, yanzu bana gida. Ina kar ka sake ka tunkari gidan nan bana nan. Saboda gaskiyar al'amari shine mahaifiyar yarinyar nan ta ɗau zafi fiye da inda baka zato. Eh, abin da nake so da kai. Abin da nake so da kai. Ni bana gida. Saurara ka ji. Ka san masallaci nan kusa da kasuwa inda muke sallah magariba. Ka same ni a nan mu magariba da kai sai mu tattauna kafin isha'i kowa sai mu rabu. Eh. To shikenan, nagode. Madalla. Kin dai jigo? Abin dai da na gaya miki. Ashe yaron nan ba sakin yarinyar nan ne. Au. Ke da ma kin sani?
Na sani.
Amma kika daure mata gindin ta dawo gida ta zauna?
Kwarai da gaske. Na menene haka kawai siddaran zai ringa ci mata mutunci yana zagin mu kuma sannan a ce wai za a kama yarinya a maida ta ba zai yiwu ba. Dama kuma ke wata nake yi kwana biyu ban ganta ba. Shi yasa nace ta sha zamanta. Eh.
Wace irin maganar banza ce wannan zaki gaya min? Yarinya tana zaman zamanta a ɗakin mijinta. Ki ce wai a ta dawo gaban ki ta zauna a gidan ubanta kin ta sha zamanta. Ke ban tambaye ke yanzu gidan ubanki kike ko gidan mijinki?
Wa dai ka zage kawai.
Zaki ko gaskiya? Dan me ita kai zaki zauna a gidan mijinki ɗakin mijinki ki hana ta zama ɗakin mijinta? Eh? Tana ina? Kira min ita.
Tana ciki. A'a to me za ka yi mata ka bata?
Kira min ita. Ke Ladidi fito.
Bari dai in kira wata. Wallahi ba ta nan.
Eh?
Dama ina gudun kaka ce za ka dake ta ne wallahi na ce.
Tana ina?
Ba ta nan na ce maka.
Ladi! Ladidi!
Na ce maka ba ta nan. Kayanta ma fa ba sa gurin. Yarinyar nan.
Na kika tura ta?
Ba inda na tura ta wallahi.
Na ce ina kika tura ta?
Ba inda na tura ta wallahi.
Ba ki gaya ba?
Da gaya maka gaskiya wallahi ban tura ta ko ina ba dama dan kaka dake ta na faɗa haka fa.
Ke idan na gano inda bakinki ta tafi zan ci mutuncinki da nata gaba ki ɗaya. Kin ji na gaya miki?
Na yadda wallahi ban ake ta ko ina ba.
Ki dalaga miki ji.
Ban sani ba fa wallahi gashi har kayan ta ma fa babu.
Ba ki sani ba. Ba ki sani ba. Eh lalle ba ki sani ba. Ni za ki nuna ma rainin wayo yanzu nan ki gaya min ki ce kin aike ta, ki juya baki ki ce wai baki sani ba.
Ai na ce maka na ɗauka dukanta zaka ce za ka yi shi yasa na faɗa hakan.
Ni aika da ke ne. Eh.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.